Shugaban Muhammadu Buhari, wanda shi ya naɗa su, ya ga lokacin da zai canza su ya yi, saboda haka ya ajiye su waɗannan ministoci guda biyu, ya kuma mai gurbin su da waɗannan ƙaramin minista na ma'aikatar ayyuka wanda aka ce tafi ma'aikatar wutar lantarki. Minista na yanayi aka ce shi kuma ya tafi ma'aikatar aikin gona. Shugaban Muhammadu Buhari ya ce wannan shimfiɗi ne, waɗanda za su ke baya. Wannan kuma yaushe za a yi wannan, su za su je baya, wallahu a'lam.
Kamar shi minista na noma da kuma minista na makamashin lantarki, kamar ina za su tafi yanzu? Babu wani mukami da aka ba su a gwamnatin?
A ai ba a ce ba. Ai naɗi ne da ajiyewa, aka ce ka ajiye aiki. Dai kuma da rabon mutum a nan gaba, duk shugaban ƙasa ya yana da buƙatar sa, yana iya kiran sa ya ce ya zo ya wani abu. Amma dai a yanzu dai shugaban Muhammadu Buhari bai ba da umarnin cewa su tafi wani guri daban ba.
Kamar menene dalilin wannan sauyi na sauke ministan noma da na lantarki?
Shugaba bai faɗi dalilinsa ba. Shi yake aiki da su, shi ya aike su, shi ke duba irin yadda suke gudanar da aikinsu, shi ne zai ce ya gamsu ko bai gamsu ba. Me yasa ya cire su wannan sai wanda ya ga dama ya gaya wa jama'a. Amma mu a inda muke, mu ba mu ga laifin da suka yi ko an yi mana bayani akan wannan ba a cikin na.
Wannan batu ka ce kamar akwai yiwuwar ma nan gaba a sake sauye-sauye, kamar garan bawul ake so a yi gwamnatin gabaki ɗayanta ko yaya?
Su dai cewa yayi wannan taki na farko ne. Saboda haka alama kenan wasu na biyu.